Uwar gida, barkanki da shigowa shirinmu na ƙarshen mako wanda Autar Soya YouTube channel suke kawo muku kai tsaye domin gyara da kanku. Ku yi da kanku, ku saurara, sannan ku aikata da kanku. Wannan babban taimako ne wanda ba sai kin biya kuɗi ba kuma ba sai kin wahala ba. Abu guda ɗaya zaki shine ki danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ku yi liking, ku yi comment duk ingantaccen shirye-shiryenmu. A yau muna ɗauke muku da miyar kabeji da nama ne. To uwar gida, kina jin wannan batu fa, abu ne mai sauƙi kuma yana da inganci. Yadda ake miyar kabeji mai nama, wannan irin miya tana ƙara lafiya a jiki sannan tana da daɗi idan aka haɗa ta da farar shinkafa ko da dafaffiyar doya da kuma farar taliya da sauransu. Yana da kyau uwar gida ta koyi yadda za ta riƙa canza ɗanɗanon miyarta a koda yaushe. Samun canji a ɗanɗanon girki na da alaƙa da irin kalar magi da kuma kayan ƙanshi da ake sawa a lokacin girki. Abubuwan da za a buƙata domin haɗa miyar kabeji. Na farko, ki samu kabejinki da nama, sannan ki samu man gyaɗa, attarugu, albasa, tumatir, magi, kori har ma da tafarnuwa in kina so. Haɗi yadda ake haɗawa shine da farko za a samu kabeji, sannan a yayyanka manya-manya, sannan a wanke da ruwan gishiri domin kashe kowace irin ƙwayar cuta da ke ciki. Sannan a yayyanka albasa da tumatir ƙwaya biyu kacal, sannan a jajjaga attarugu da tafarnuwa. Daga nan sai ki wanke nama, sannan a silala da albasa da gishiri kaɗan. Bayan ta yi laushi sai a yayyanka ƙanana, sannan a soya sama-sama. Bayan haka ki ɗora tukunyarki a wuta, ki zuba man gyaɗa kaɗan, sannan ki zuba albasa da tumatir da kuma jajjagaggen attarugun nan da tafarnuwa. Ki soya su kaɗan, sannan ki ɗauko naman a zuba ba tare da romon ba. Ki zuba magi da kori, ki gauraya, ki jira su su tafasa sau ɗaya, sannan ki zuba kabejin ki gauraya, ki ɗan rufe. Bayan mintuna 2 sai a sake buɗewa a gauraya, sannan a rufe na tsawon mintuna 3, sannan a sauke. A ɗora a kan shinkafa dafaffa duka da zazzafa ko kuma farar shinkafa da makamancinsu a cikin daɗi, sannan za ki iya ci da dafa dukanki da sauran abubuwa kamar su taliya, kuskus da sauransu. Uwar gida, idan kin gwada wannan girkin kin ci ya miki daɗi, za ki iya dawowa Autar Soya YouTube channel ki ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu, sannan kuma ki danna alamar ƙararrawa, subscribe, ki yi ma 'yan uwa sharing domin su ma su samu wannan babbar garaɓasa. Muna godiya sosai, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirinmu na gyara da kanku wanda yake kawo muku abubuwa na ilmantarwa wanda yake taimaka muku yau da kullum, sannan da shirye-shiryenmu na aure a musulunci, matsalolin rayuwa da mata ke fuskanta na yau da kullum, kiwon lafiya, sannan uwa uba shirinmu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa novels wanda suke ƙara janyo hankalin mutane dangane da miƙa saƙo manya masu mahimmanci da sanin kuma darajojin abubuwa, matsaloli na yau da kullum wanda za mu samu sauƙin fahimtar rayuwarmu. Ku kasance tare da mu kuma ko da yaushe comment ɗinku da liking shine muke buƙata.